Ƙa'ida ta 35 a littafin, ta ɗaya a darasin. Yubna fi'ilul amri ala sukun. Mukula, fi'ili amri ana mishi gini akan sukuni idza kana sahih al-akhari wa lam yattasil bihi shay'un, in ya kasance ƙarshen shi mai kyau ne kuma bai haɗu da komai ba, kamar nazif da muka ɗauka a darasin baya. Wa kadhalika, hakanan, idza tasalat bihi nunin niswa, kenan hakanan hallau ana mishi bina'i akan sukuni in ya haɗu da nunin niswa. Wa yubna alal fatahi, ha ilau fi'ili amri ana mishi bina'i, ma'ana yana yin bina'i akan fataha, wasali sama, idza tasalat bihi nunut tawkid, in nuni ta ƙarfafa zance ta haɗu da shi, kenan akan fataha yake gini. Wa yubna ala hazfi harfil illati, ana yi mishi gini kamar yadda ya gabata akan goge harafin illa, idza kana mu'tallal akhari, in ya kasance ƙarshen shi yana da harafin illa a taƙaice kenan. Wa yubna ala hazfin nun, ana mishi gini akan goge nuni. Da abin da take nihi, fi'ili amri yana gini akan sukuni in bai haɗu da komai ba, kuma yana yin gini akan fataha in ya haɗu da nuni ta taukidi wanda take ta ƙarfafa zance. Wa yubna ala hazafi harfil illa idza kana mu'tallal akhar, kuma ana mishi gini akan harafin illa in ƙarshen baya da kyau, kamar taharra da sauransu. Wa yubna ala hazafin nun, to wannan shine ke dan wahala. Ana mishi gini akan gogewan nuni a hali uku: in ya kasance alif sunayi, kenan umarni ne na mutum biyu, ko na wawul jama'a, ukhruju, asalin shi ukhrujuna, sai a hazafin nuni. Hazafin nuni shine alamul ginin. Aw ya mukhatabatin, ko ya ta abokiyar magana, ma'ana in zaka yi magana da mace zaka ba ta amri, umarni. Misali ukhruji, kenan ukhrujina ne, sai ya zama ukhruji, ki fita, umarni ne. Tamarini na farko shine ayyin, ka nuna mana fi al'ibara al'atiya af'alul amri mabaniya ala sukun. Yana so ka nuna mana in ka fahimta fi'ilai na amri wanda take gini akan sukuni, wal mabaniya ala fatahi, da mai yin gini akan fataha, in ka fahimci darasin baya kenan. Wal mabaniya ala hazafil akhar, da mai yin gini akan goge harafin ƙarshe, ma'ana harafin illa. Wazkuri sababa fi kulli halin, ka bayyana dalili akan kowane hali da ka fahimta. Ana zai kawo mana wasu jumloli ne kenan ciki, in ka gane sai ka bayyana wannan fi'ili amri ne yayi gini akan kaza saboda kaza. Shi yasa ya ce wazkuri sababa, ka faɗi dalili dan ya ga ka gane karatun ko baka fahimta ba. Jumlolin su ne, ko in ce text ɗin shine: idza zaraka sadiqun, in aboki ya ziyarce ka, falhaq bashara, ka tarye shi, ma'ana da sakin fuska. Wa balik fi ikramihi, kuma ka cika ka isar, fi ikramihi, wajen girmama shi, ma'ana karrama shi, ka girmama shi, ka karrama shi sosai. Wa asgi ila hadisahu, ka isar, ma'ana ka zantar da shi zance mai daɗi, ka mishi zancen da zai gamsu sosai. Waje alannahu, ka sanya shi, ya shi'ur ka annahu fi manzilihi, ka sanya ya ji cewa shi kamar yana gidan shi ne, wa baina ahalihi, da kuma kamar kuma yana cikin iyalan shi. Idza arada linsirafa, in ya so tafiya, ma'ana kun gama fira ya so tafiya, shine al-insiraf, fita kenan. Fashayyi annahu ila albab, ma'ana ka raka shi zuwa ƙofar gida.
Washkurannahu ala ziyaratihi, sannan ka gode mishi sosai a bisa ziyarar shi da ya kawo maka. Warju, ka ƙamnaci, an ya'uda ila ziyaratika fil fursatil qariba, ma'ana warju, ka ƙamnaci, an ya'uda, ya sake dawowa, ila ziyaratika, zuwa ziyararka, fil fursatil qariba, cikin wata dama ta kusa da ya samu. An ce fursa yana nihin dama, alqariba kuma ta kusa kenan. Da ya samu dama ka bashi fuskar cewa ya sake dawowa, kana mararin zuwan shi ne. Tamrin na biyu kuma shine hati amri kulli fi'ilin min al-af'ali al-madiya, ka kawo fi'ili amri daga af'alai wanda suke madi, al'atiya, wanda za su zo su nan gaba. Zai kawo mana wasu fi'ilai ne yanzu sai mu maida su amri, amma madi ne. Bi haythu yakunu, ta yanda zai kasance, marratan, a wani lokacin, mabniyan ala sukun, amrin ka ya kasance mabani ne ala sukun, wa marratan ala fathi, a wani lokacin kuma ya kasance mabni ala fathi, tunda duk mun yi darussan a baya. Wa marratan ala hazfin nun, a wani lokacin kuma ya kasance a bisa gogewar nuni. Yanzu fi'ilan shine kataba, fahima, ishtahada, istafhama.
To wannan yake so ka juya su ka maida su kala huɗu: ala sukun, ala hazfin nun, ala hazfi harfil illa, ala al-fath. Sai tamrin na gaba shi kuma hati af'al al-amri, ka kawo fi'ilai amri aidan min al-af'al al-mudari'at al-atiya, daga fi'ili mudari'in da zai zo nan. Kuma fi'ili mudari'i zai kawo maka ma al-muhafaza, tare da kiyayewa, ala mattasala biha in kanat muttasila bi shay'in, a bisa kiyayewa da saduwarta in ta kasance ta sadu da wani abu, ita fi'ili mudari'in yani. Wa bayyin ala ayyi shay'in yabni kulla fi'ilin, ka bayyana a bisa menene kowane fi'ili, ai kullu fi'ili amrin ta'ti bihi, wanda zai zo da shi. Na farko shine yahdi, yajlisani, yashrabuna, tanamina, yal'abanna,